Rahotanni daga ƙauyen Bunkasau na jihar Zamfara sun tabbatar da mutuwar akalla mutane 10 a wani hari da 'yan bindiga suka kai a daren jiya Juma'a. Mayakan Lakurawa sun kashe mutane 5 a ƙauyen Tsamiya na ƙaramar hukumar Bagudo ta jihar Kebbi. Wani hasashe ya nuna cewa farashin man fetur na iya ƙara tashi a kasuwannin duniya bayan wani kamfanin mai na Saudiya ya sauya wasu ƙa'idojin sayar da man. Sashen Hausa na kafar yada labarai ta ETS kuke sauraro a manhajar Facebook, YouTube, Instagram da ma TikTok daga nan tarayyar Najeriya. Kuna kuma sauraren shirye-shiryenmu daga ko'ina a faɗin duniya ta manhajar Zeno FM Radio. Haka zalika, wannan shiri na zo muku daga nan gidajen rediyon nagari da ke birnin Kebbi akan mita 88.7 a zangon FM, sai Bayawura FM da ke Yawuri akan mita 96.3, da Kalifin Rediyo na Gari FM da ke Sokoto birnin Shehu akan mita 91.9. A jamhuriyar Nijar kuwa kuna sauraron shirin a tashoshin Rahama FM akan mita 89.1 a gundumar Arlit da ke jihar Agadas, da kuma mita 80.5 a birnin Tawa da kewaye, sai Niya FM a mita 97.5 a birnin Konni. Jama'a, assalamu alaikum. Zayyano Alhaji ne ke muku barka da warhaka da kasancewa da mu a wannan shiri wanda muke kawo muku labaru da rahotanni daga nan Najeriya da Nijar da sauran ƙasashen duniya. Sai ku gyara zama domin jin labarun duniya tare da Sima Muhammad Dukku.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga labarun duniya tare da ni Saima Muhammad Dukku. Da farko ga kanunsu. Hukumar zaɓe ta INEC ta ɗage aikin sabunta rajistar masu kaɗa ƙuri'a sai bayan zaɓen 2027. An yanke wa wani tsohon ɗan takarar sanata a Najeriya hukuncin ɗaurin shekaru 10 bayan samunsa da laifin sayar da man fetur ga 'yan ta'adda. Ƙasar China za ta cire dukkanin harajin kwastam kan kayayyakin da ake shigowa da su daga ƙasashen Afirka 53 farawa daga 1 ga watan Mayu. Yanzu ga cikakkun labaran. Hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC ta sanar da ɗage aikin sabunta rajistar masu kaɗa ƙuri'a na ƙasa baki ɗaya, inda aka mayar da shi zuwa bayan babban zaɓen shekarar 2027. An yanke wannan shawara ne a wani taro da aka gudanar ranar Juma'a 10 ga Afrilu shekara ta 2026 tsakanin hukumar da kwamishinonin zaɓe na jihohi, inda aka tattauna muhimman batutuwan zaɓe, ciki har da shirin aikin sabunta rajistar. A cikin wata sanarwa da kwamishinan ƙasa kuma shugaban kwamitin yaɗa labarai da ilmantar da masu kaɗa ƙuri'a Muhammad Kudu Haruna ya fitar, ya ce hukumar ta ɗage aikin ne bayan tattaunawa mai zurfi. INEC ta bayyana aikin sabunta rajistar a matsayin muhimman tsari da ke taimakawa wajen tabbatar da inganci da sabunta rajistar masu kaɗa ƙuri'a ta ƙasa. Ya ce aikin na da nufin tantance bayanan masu rajista, tabbatar da sahihancin bayanan sirri da kuma kawar da sunayen waɗanda suka yi rajista fiye da sau ɗaya. Ɗaukar wannan mataki da INEC ta yi ya zo ne bayan ƙorafe-ƙorafe da kiraye-kiraye da 'yan Najeriya da jam'iyyun siyasa suka yi na cewa kawo maganar tantance masu zaɓe a yanzu zai kawo illa ga zaɓen shekara 2027, don haka hukumar ta duba yiwuwar ɗage shi. Wata kotu a Najeriya ta yanke wa wani tsohon ɗan takarar sanata hukuncin ɗaurin shekaru 10 kan sayar da man fetur ga 'yan ta'adda. Mai shari'a Peter Odolifu ne ya same shi da laifi kan tuhuma guda ɗaya na taimakawa da goyon bayan ayyukan ta'addanci a ƙasar. Ƙarar da gwamnatin tarayya ta shigar a kansa. Ɗan siyasar Baba Gana Habib ya roƙi kotu da ta sassauta masa hukuncin, yayin da ya bayyana cewa ya shafe sama da shekaru 10 a tsare ba tare da ganin matansa biyu da 'ya'yansa shida ba. Habib, wanda dillalin man fetur ne a Maiduguri, babban birnin jihar Borno, ya amsa laifinsa tun bayan da aka gurfanar da shi a kotu, inda ya yarda cewa yana sayar da mai ga 'yan ta'adda a yankin arewa maso gabas na ƙasar. Sai dai ya ce mai yiwuwa ma'aikatansa ne ke da hannu a sayar da man. Ya bayyana cewa yana da mata biyu da 'ya'ya shida, kuma sama da shekaru 10 kenan ba a bashi damar ganin su ko sadarwa da su ba tun bayan da aka tsare shi. Lauyan gwamnatin tarayya Mr. David Kaswe ya yi adawa da wannan roƙo na sassauci, yana mai cewa tallafin kayan aiki da aka baiwa 'yan ta'addan ya janyo mutuwar mutane da dama tare da barin wasu ba tare da matsuguni ba.
A hukuncinsa, mai shari'a Peter Lifu ya bayyana cewa babu wata hujja da ke nuna cewa wanda aka yanke wa hukuncin mamba ne na Boko Haram ko kuma an horar da shi kan makamai. Yana mai cewa zargin da ke kansa kawai shine sayar da mai ga 'yan ta'adda. Har ila yau, mai shari'a ya ce ikirarin da wanda aka yanke wa hukunci ya yi na cewa ya shafe sama da shekaru a tsare bai samu karyatawa daga ɓangaren masu ƙara ba. Daga ƙarshe, mai shari'a Peter Lifu ya yanke masa hukuncin ɗaurin shekara 10 a gidan yari. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga kafar yada labarai ta ATS Hausa da sauran kafafen yada labarai a nan Najeriya da kuma Jamhuriyar Nijar. Hukumar shige da fice ta Najeriya na binciken zargin karɓar rashawa daga jami'anta akan iyakar Lagos da Seme. Kwantarola janar na hukumar Kemi Nandap ta dakatar da shugabannin ofisoshin da ke kula da wuraren da abin ya shafa daga bakin aikin suna ɗan lokaci. A cikin wata sanarwa da aka fitar ranar Juma'a, wadda jami'in hulɗa da jama'ar na hukumar DCI Akinsola Akinlabi ya sanya wa hannu, Kwantarola janar ta yi kakkausar suka ga irin wannan hali, tana mai bayyana shi a matsayin abin da ba za a amince da shi ba, kuma ya saba wa ka'idoji da manufofin aikin hukumar. Don haka hukumar ta ƙarfafa 'yan ƙasa da su riƙa kai rahoton duk wani rashin da'a ta hanyar lambobin cibiyar kiran gaggawa na awa 24 da kuma shafukanta na sada zumunta, yayin da ake ƙarfafa tsarin cikin gida domin tabbatar da ɗaukar matakan ladabtarwa. Ƙasar China za ta cire dukkan harajin kwastam kan kayayyakin da ake shigowa da su daga ƙasashen Afirka 53 somawa daga ranar 1 ga watan Mayu. Beijing na da burin baiwa ƙasashen Afirka damar shiga ɗaya daga cikin manyan kasuwanni na duniya ba tare da cikas ba, inda wannan sabon mataki ya shafi kayayyaki iri daban-daban. Ciniki tsakanin China da Afirka ya karu cikin sauri a 'yan shekarun nan daga dala biliyan 10 a shekarar 2000 zuwa dala biliyan 114 a shekarar 2010 zuwa dala biliyan 348 a shekara ta 2025. Sakamakon ingantuwar alaƙar tattalin arziki tsakanin ɓangarorin cikin shekaru 2 da suka gabata. Fitar da kayayyakin China zuwa Afirka a wannan lokaci ya fi shigo da kayayyakin Afirka zuwa China yawa. A shekarar 2024, China ta fitar da kayayyaki da darajarsu ta kai dala biliyan 179 zuwa Afirka, yayin da Afirka ta fitar da kayayyaki zuwa China tsakanin dala biliyan 99 zuwa 116, a cewar hukumar kwastam ta China. A shekarar 2025, kayayyakin da China ta fitar zuwa Afirka sun kai dala biliyan 225, yayin da na Afirka zuwa China suka kai dala biliyan 123, lamarin da ya haifar da gibin kasuwanci na sama da dala biliyan 60 a shekarar 2024 da kusan dala biliyan 100 a shekarar 2025. Har yanzu China na riƙe matsayin babbar abokiyar kasuwanci ga Afirka, kuma ita ce mafi girma wajen fitar da kayayyaki zuwa nahiyar. To jama'a, ƙarshen labaran kenan, mu wani lafiya.
An gaida sai da ta karanto muna labarun duniya. Yanzu kuma sai rahotanni. Rahotanni daga ƙauyen Bunkasau na jihar Zamfara sun tabbatar da mutuwar akalla mutane 10 a wani hari da 'yan bindiga suka kai a ƙaramar hukumar Bukkuyum a cikin daren Juma'a wayewar garin Asabar. Wannan hari na zuwa ne kwanaki 2 bayan wani sabon hari da 'yan bindiga suka kai a ƙaramar hukumar Raba ta jihar Sokoto. Ga ƙarin bayani da Kwamar Bashiru Altine Kuyawa ya yi a kan lamarin.
Wannan gaskiya ne, ai ma in ka saurara irin yadda al'amuran na tsaro suka shahi siyasa, za ka ji irin yadda shi wannan ainihin ɗan majalisa na wannan yanki ko kuma ciyaman na wannan yanki na Bukkuyum yadda shi ka faɗi. Idan ba a samar da tsaron ba al'amarin, to shi ya haƙura kuma zai ci gaba da tsaya a matsayi ne sai an samar da tsaro cikin wannan yanki, sannan abubuwa za su daidaita siyasance wannan yanki. Babu shakka wannan yanki yana ɗaya daga cikin yankin da ke shan wuya, domin wannan yanki ya raɓi ainihin yankin Neja. In ka diba daga Bukkuyum ɗin zuwa Gumi zuwa abin da ya yi wajajen su Mafara, ya yi wajajen su ainihin Anka, ya yi iyakoki da ainihin gehen ɗan Sadau kudancin Kaduna.
kudancin Zamfara. Ai kaga duka wannan labi ne wanda kwanci ne na 'yan bindiga za a iya cewa. Wannan hari na Bunƙasau gaskiya ne, kusan mutum 10 wani abu aka hallaka a waye garin jiya. To ai kaga al'amarin kuma abubuwa ne waɗanda ko da ana mace 'yan bindiga, su kansu ma suna mace al'ummar. Domin kamar irin wannan yanki ne namu na ainihin Raba, ƙaramar hukumar mulkin Raba, ai kaga ƙauyuka ai yi zana'izan mutane kusan sun kai huɗu ko su biyar a waye garin jiya shi ma. To ai kaga abubuwa ne waɗanda yake ko dai in mun kwatanta da wancan nasara wadda aka samu a kudancin Cahe inda aka yi waɗa da su yankin Ada Aleru, to kuma abubuwan ne kuma su ma suna ƙara matsa ƙaimi ga al'umma. To duka waɗanda abubuwa daidai gwamnati za ta tashi tsaye domin ta yi abin da na dace. Waɗanda 'yan bindiga an san su, an san inda suke. Wannan gwamna na Zamfara wanda ya koma wata jam'iyya ta siyasa ya ce ya sai 'yan bindigar, kuma yana gani suna ainihin kai hare-hare suna wucewa. To ai kaga yanzu aiki ya rage gare shi, ba a cewa ba shi tare da gwamnatin tarayya da ministan na tsaro Bello Matawalle da ainihin shi gwamnan da duka su Aida Abdulaziz Yari da sauransu da zuwa koma cikin wannan jam'iyya mai ci yanzu ana kallon su da cewa zuma aka son tawa kan ta zaki. Wannan shine abin da talaka ke hange daga gare su.
Ana ci gaba da bata kashi tsakanin jami'an tsaro da 'yan bindiga, inda 'yan bindiga ke kisan fararen hula da jami'an tsaro a jihohin Arewa, yayin da jami'an tsaro ke kisan 'yan bindiga a sassan Najeriya daban-daban. Wasu rahotanni daga ƙauyen Tsamiya na ƙaramar hukumar mulkin Bagudo ta jihar Kebbi sun tabbatar da cewa mayaƙan Lakurawa sun hallaka wasu mutane biyar har lahira, daga cikin waɗanda aka kashe har da wani jami'in BIO. Garba Jigo Tsamiya na ɗaya daga cikin mutanen da suka rasa 'ya'yansu a yankin.
Sunana Garba Jigo Tsamiya.
Zan so ka ba mu cikakken labarin yadda abin ya faru kamin su kai harin da kuma ran da suka kai harin.
To, ma da dama shi BIO shi ya da wani direba ya nuna cewa ya bashi kuɗi 20,000. Direban ya ce ko lodin da ya bai samu 20,000 ba. Ashe su 'yan benda ɗin, su 'yan Lakurawa ɗin suna nan tsatsaye, dama sun zo a kansu. Suna zowa ya ɗebe 5,000 ya ba su, ya ɗebe 5,000 ya ba direba, ya ba BIO ɗin, sai suka jaye direban, sun kace direba, su ɗan Lakurawan suka jaye direban, sun kace su shiga cikin mota ka kowa ya gudu. Suna nan kawai sun ka halbe BIO ɗin, suna halbe BIO sai suka halbe ɗana Bano. To mu kuma yaran gana mu suna ga gate ɗin, yara biyu sai suka halbe su da wani ɗan wanda ya zo nan yana aikin shanu, yana abin da ɗin shanu can turaku ya hito kwana biya kare zo wurin nan cewa kai ya gudu, ya ga an halbe waɗanda kawai sai ya tashi sheka da gudu, ya ruga da gudu, sun ka kare sai sun ka halbe shi, shi ma ya waɗi. To su biyar kenan. Na shida ɗin wani ɗan yaro na shi ko sun bi shi, sun ta halbi, sun ta halbi, suka same ga kawa dai shi bai komi ba. To ka ji yadda abin ya faru, sun halbe su sun gama, su wuce minti 10 suka wuce, suka koma gandu.
To kamar dama a wajen ƙauyen suke ko kuma kawai zuwa ne suka yi suka yi aika-aika suka wuce?
Eh, dama cikin gandu suke, sai su biyo Sabon Garin Mahuta su zo nan su yi banna sai su koma.
To nan Tsamiya wani gehe yake a jihar Kebbi?
Tsamiya gehen inda yake cikin jihar Kebbi yana nan kusa ga boda na, yana kusa ga bodan Benin.
A wace ƙaramar hukumar mulkin kenan?
Bagudo Local Government.
To wannan ƙaramar hukumar dama tana ɗaya daga cikin inda Lakurawa ke gudanar da ayyukansu.
Eh kware, wallahi suna nan cikin gandu. Gandu suke dama, gandu suke zuwa gandun Tsamiya.
To yanzu wani yanayi ake ciki a Tsamiya yanzu?
Yanzu Tsamiya lahiya launa, ba matsalan komai, don tun sun yi ba su ma shigo cikin kasuwa ba, suna kakkashe su kawai suka juya suka koma. Muna son dai taimako da jami'an tsaro. Sannan abin da bai yi ƙarfi ba ga ɓangaren gwamnati kuma a taimaka mana da tallahi game da wanga matsalolin da muka sama. Muna so a taimaka mana, gwamnati ta taimaka mana da jami'an tsaro da kuma tallahi irin wanda ake abin nan, irin wanda aka yi makan giwa, mu a taimaka mana a samu abin da an kai muna. Dan yaron ga dan gana na riga na kuma da komai na aurensa, na kashe kuɗi na ga yayi miliyan na aurensa, kuma Allah da iko ne gashi kwana ya kare an kashe shi, kuma babu halin mutum mu tambayi abin da na abin nan. Ina muka son gwamnati ta muna tallafi da kuma tsaron, kuma a ƙara mana tsaro nan Tsamiya, don suna hitowa su to su ta wa'aji nan Sabon Gari, suna wa'aji suna komi, in sun sai su koma su duk wanda ya wadi za su kashe shi. Da haka abin da muka so kenan.
Wani mazauni ƙauyen Tsamiya na jihar Kebbi kenan. Ƙungiyoyin fararen hula a jamhuriyar Nijar sun gudanar da tarurrukan tunawa da tsohon shugaban ƙasar Nijar na jamhuriya ta huɗu wanda sojoji suka kashe, Janar Ibrahim Ba'are Nasara, wanda ya rasu a ranar 9 ga watan Afrilu, shekaru 27 kenan da suka gabata. 'Yan uwa da dangi da makusantan marigayin ne suka yi bita akan rasuwar tasa, Suka kuma yi amfani da ranar domin neman sanin inda aka kwana akan neman haƙƙin jininsa akan waɗanda suka yi kisan. Daga Arlit, wakilinmu Muntar Abdullahi ya aiko muna da cikon rahoton.
Shi dai marigayi Janar Bare Mai Nasara haukan karagar mulki ne bayan kifar da zababben shugaban ƙasa Muhammad Usman a ranar 25 ga watan Janairu ɗin shekarar 1997, kafin ya tuɓe kaki ya tsaya takara a ƙarshen jam'iyyar RDP Jama'a, abin da ya ba shi damar lashe zaɓen da ya shirya mai cike da rikici. 'Yan adawa a wancan lokaci irin su Muhammad Usman na CDS Rahama da Muhammadu Isu na PNDS Tarayya da Tanja Muhammadu Su Hama Ahmadu na MNSD Nasara da sauran gaggai 'yan siyasa sun tada matsananciyar tarzoma da ta baiwa sojoji a ƙarshen kwamanda Dauda Malam Wanke dama halaka Janar Bare Mai Nasara a ranar 9 ga watan April ɗin shekarar 1999. To ko me ake iya tunawa game da marigayin Ada Kumna? Wani fitaccen ɗan siyasa ne kuma mai fashin baki kan lamuran na yau da kullum, yana mai cewa.
Turbar da shugaban ƙasa Bare ya ɗauka, da ba a mishi wannan kashin gilla da yanzu Nijar ɗan gyara ne kawai za a yi kullum, duk wanda ya zo ɗan abu kaɗan ne za shi mun ci gaba, saboda akwai ayyuka da abubuwa same da mai wanda zai samun ma Nijar, wanda tun wannan lokacin da an ci gaba ba magana wani ya zo ya sake wani abu irin wannan. Tun daga nan ne muka fara asara a fara haɗa kan 'yan siyasar Nijar gaske cikin tsegumi na tashin hankali wanda ba mai kamar ganin wani ko ƙofar shirme, a fara shirye da su. Bare yasa su suka zo suka yi zama na kujera guda, suka shiga jirgi guda, suka zo suka yi shawara guda, har suka zama hankalin su ya koma guda, har suka tsaye da hankalin su suka kashe shi. Bare alhamdulillah yayi abin da ya kamata a yaba mishi kuma a yi tunani da shi.
Mutare Muhammad, wani mai fafutuka, ya ce dole ne a yi tuni da marigayi, musamman irin wannan lokaci da ƙasar ta Nijar ta samu kanta ciki na neman gishin kanta da haɓaka tattalin arziki.
Ya yi ƙoƙarin ya yi yunkurin samun Nijar ta ci gaba. Wannan yunkurin bai samu ba, tunda ya samu aka hallaka shi a cikin wani juyin mulki da aka mai shi ma. To amma Allah da ikon shi, yanzu muna iya ganin akwai kamar kamanceceniya tsakanin wancan aniyar tashi na ya zama na ƙasa ta dogara da kanta da kuma magabata na yanzu. Sannan yanzu mu abin da muke fama na kamar a tashi baki ɗaya ba ne a yi tsaye tsayin daka domin a kare ƙasar Nijar ta fannoni da dama. Inda an ce kamar kare ƙasar Nijar a yanzu da wannan hukumomi na yanzu suke so, ba mu kare ta ba ne kawai da baki ko mu kare ta kawai haka na, a'a, mu sadaukar da kanmu ne bisa kan abin da ya shahi ƙasar jamhuriyar Nijar. Kenan ya zama na ita ce madogara a gare mu, ita ce muke so, kuma ita ce muke da guri bisanta, kuma ita ce kamar alƙilan mu, kuma ita ce manufan mu. To kaga yanzu kenan ana iya cewa wannan abubuwan da ya bari, akwai gadon da shi murgayi Bare ya bari a fannin ci gaba, a fannin kamar tattalin arziki, a fannin siyasa, a fannin kuma aƙida ta sama mutane kamar tsime na su zama 'yan ƙasa ne masu wato dattako, masu hankali, masu tunani, masu lura, wanda suke kare haƙƙin ƙasar su ta jamhuriyar Nijar.
Sai dai duk da shugabanni na wannan lokaci sun ɗo aƙida irin ta marigayi Ada Kumna, yana ganin cewa akwai wurare da dama da ya kamata jagorori na yanzu su kawo gyara kamar yadda marigayin ya so yi.
Ni abin da nake fatan su yi koyi da shi, duk wanda 'yan ƙasa wanda ake ganin kamar su ba su jituwa, su jawo su, su jitar da su, saboda in suka jitar da su ƙasar za ta ci gaba, su ma hankalinsu sai kwantawa, su yi ayyuka irin wanda suke so. Wanda ke kanshi a ƙyashe a zura mishi idanu, amma a nemo su da a nemo su, saboda kaga in ka ɗauki misali shugaban ƙasa Bare, ya kira wanga ya zo gidan shi, ya kira wanga, ka akwai wanda ke zuwa gidansu, akwai wanda ke zuwa gidansu dan dai neman ya haɗa kan 'yan Nijar, kuma mun ga alamar da ya haɗa kan.
Tun a wancan lokaci iyalai da dangi da abokan tafiyar na siyasa ke faman ganin a hukunta waɗanda suka yi kisa, amma abin ya ci tura. Ko a shekarun da suka gabata kotun CEDEAO ta umarci hukumomin Nijar su biya iyalin Bare Mai Nasara diya, amma kuma abin ya fuskanci shan kafa. A watan Satumban 2025 shugaban ƙasa Nijar na yanzu Janar Abdurrahman Tchiani ya naɗa matar marigayin Janar Bare Mai Nasara, wato Clemence Sahabi, a makamin jikadiyar Nijar a Washington. Ƙarshen rahoton kenan. Mutar Abdullahi, ATS Hausa, daga Arlit a jamhuriyar Nijar.
To waɗannan labarai da rahotanni na zo muku ne daga nan shafin Facebook na ATS Hausa da Rahama FM da ke birnin Tawa da Arlit na jamhuriyar Nijar, sai Nagari FM da Bayawura FM da ke jihar Kebbi a Najeriya da Kalifin Rediyo Nagari FM da ke birnin Sokoto. Ku ji gaba da bibiyar mu ta manhajar Facebook da X da TikTok da Instagram da ma YouTube duk a ATS Hausa. Farashin man fetur na iya ƙara tashi a kasuwannin duniya bayan wani kamfani na Saudiya ya sauya wasu ƙa'idodin sayar da man, yayin da wasu ƙasashe na nafiyar Afirka ke diba yiwuwar rage farashin Musamman ƙasar Ghana. Sumayya Usman Malikiya za ta shigo shirin da ƙarin bayani.
Rahotanni sun nuna cewa kamfanin mai na Saudiya ya ƙara kuɗin ɗanyen mai da yake sayarwa, musamman ga ƙasashen Asiya, inda aka sanya mafi girman ƙari a tarihin kan farashin man. Wannan sauyin na zuwa ne sakamakon rikicin da ke faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya, wanda ya haddasa tangarɗar samar da mai, musamman a mashigar ruwa ta Hormuz, wadda ke da muhimmanci wajen jigilar mai zuwa ƙasashen duniya. Masana harkokin makamashi sun ce wannan ƙarin farashin da sauyin dokoki zai iya janyo ƙarin kuɗin man fetur a ƙasashe daban-daban, yayin da kamfanonin mai ke fuskantar ƙarin kuɗin saye da kuma jigilar mai. Haka kuma an ruwaito cewa wasu nau'ikan man fetur masu tsafta za su ƙara farashi sosai, wanda hakan zai ƙara nauyi ga masu amfani da man a duniya. Masana sun yi gargaɗin cewa idan rikicin ya ci gaba, farashin mai zai iya ci gaba da hawa, lamarin da kan iya ƙara tsadar rayuwa da hauhawar farashi a ƙasashe masu shigowa da mai. A nan nahiyar Afirka kuwa, gwamnatin ƙasar Ghana ta sanar da shirin ta na rage haraji da kuma kuɗaɗen da ake ɗorawa man fetur domin rage tsadar mai da ake sayarwa a gidajen mai. Wannan matakin na zuwa ne bayan hauhawar farashin mai na duniya da ke fuskanta sakamakon rikicin da ke faruwa a Iran, wanda ya janyo tashin gauron zabo a kasuwar makamashi ta duniya. Mai magana da yawun gwamnatin Ghana da shugaba Nana Akufo-Addo ya jagoranta, ya ce za a fara aiwatar da wannan shiri cikin mako guda bayan tattaunawa da masu ruwa da tsaki a ɓangaren makamashi. A yanzu dai ana sayar da man fetur a Ghana akan CD 12 zuwa 15, kwatankwacin naira 1,200 zuwa 1,500 kuɗin Najeriya. Gwamnatin ta ce manufan wannan matakin ita ce rage wa 'yan ƙasa raɗaɗin tsadar rayuwa, musamman yadda farashin mai ya ƙaru tun bayan fara rikicin Amurka da Isra'ila da Iran a ƙarshen watan Fabrairu. Rahotanni sun nuna cewa rikicin ya ƙara haddasa tangarɗin wajen samar da mai a duniya, lamarin da ke ƙara tsadar sufuri da kayayyaki a ƙasashe da dama, ciki har da Ghana da ke Afirka. Masana tattalin arziki a duniya na gargaɗin cewa idan rikicin ya ci gaba, farashin mai na iya ci gaba da hauhawa, wanda zai ƙara matsin tattalin arziki ga al'ummomi, musamman a nahiyar Turai. Matakin da Ghana ke ɗauka na rage harajin mai na daga cikin ƙoƙarin da ƙasashe ke yi domin rage raɗaɗin tashin farashin mai da rikicin da duniya ke haddasawa. Sumayya Usman Malikiya, ATS Hausa daga Sokoton Najeriya.
'Yan sama jannati da suka tafi sararin samaniya sun sauko duniya bayan shafe kwanaki 10 suna zagayar wata. Dawowarsu daga sararin samaniya ya ja hankalin duniya, inda aka ga hotunan su sun karaɗe kafafen yada labarai na social media. Jabir Abdullahi na ɗauke da ƙarin bayani.
An kafa wani muhimmin tarihi a harkar binciken sararin samaniya bayan da jirgin Artemis na biyu ya dawo daga doron ƙasa cikin nasara tare da sauka cikin tekun Pacific. Rahotanni sun ce jirgin na NASA ya yi saukar ruwa da misalin ƙarfe 5:07 na yammacin agogon yankin Pacific a ranar 10 ga watan Afrilu, bayan kammala tafiya mai ɗaukar kwanaki kusan 10 a sararin samaniya. Wannan tarihin ya zama na farko da mutane suka yi zagaye kusa da wata tun bayan shirin Apollo na shekara ta 1972, abin da ya sa ake kallonsa a matsayin babbar nasara a sabon yunƙurin komawa duniyar wata. Jirgin Orion da ke ɗauke da 'yan sama jannatin huɗu ya shiga sararin duniya cikin sauri mai tsanani kafin ya rage gudu da taimakon rigar sauka har ya sauka lafiya a teku. Dukkanin 'yan saman, ciki har da Kwamanda Reid Wiseman, matuƙin jirgin, da membobinsa sun dawo cikin ƙoshin lafiya, inda jami'an ceto suka yi gaggawar kwashe su daga gurin saukar. Manufar Artemis na biyu ya kai mutane tafiya mafi nisa daga doron ƙasa fiye da kowane lokaci, tare da samar da sabbin hotuna da bayanai da gefen wata da ba a saba gani ba. Masana na ganin wannan nasara za ta share hanya a shirye-shiryen gaba, musamman na saukar da mutane a doron wata a cikin shekaru masu zuwa a ƙarƙashin shirin Artemis. Wannan ci gaba ya nuna cewa duniya na komawa wani sabon zamani na binciken sararin samaniya, inda ake sa ran kaiwa har zuwa duniyar Mars nan gaba. Jabir Abdullahi Abubakar daga Sokoto, Najeriya.
Rahotanni sun nuna cewa an sake samun faruwar hare-haren 'yan ta'adda a jihohin Sokoto, Kebbi da Zamfara, da ma jihohin Neja da Kwara da Filato da ke yankunan arewa maso yammacin Najeriya da arewa ta tsakiya, lamarin da ke ƙara jefa al'umma a cikin fargaba, duk da cewa jami'an tsaron Najeriya na ci gaba da samun nasarori a wasu yankunan. Ga kuma rahoto na musamman akan wannan lamarin.
Majiyoyi sun nuna cewa sabbin hare-haren sun shafi wasu ƙauyuka da yankunan karkara, Inda maharan suka zafafa kai farmaki a jihohin Sokoto da Kebbi da Zamfara da ke arewa maso yamma, sai jihohin Arewa ta Tsakiya da Neja da Kwara da Filato. A jihar Neja an ruwaito cewa 'yan bindiga sun kai hare-hare a wasu ƙauyuka inda suka kashe mutane tare da kwashe kayayyaki, abin da ya sa jama'a da dama suka bar mahallansu a yankunan Shiroro da Rafi da Mariga da Munya. A jihar Kwara kuwa, duk da matakan tsaro da aka ɗauka tun bayan mummunan harin da ya faru a farkon shekarar nan, har yanzu akwai fargaba sakamakon yawaitar hare-haren da ake kaiwa yankunan karkara. A ranar Juma'a ma wasu 'yan bindiga sun kashe wasu jami'an tsaro a garin Luku na ƙaramar hukumar Kaiama. Ga Ibrahim, wani mazaunin yankin, da ƙarin bayani.
Juma'a da ƙarfe 4 na dare shine wasu 'yan bindiga suka zo nan suka buɗe ma ma'aikata wuta har suka samu kashe 'yan banga mutum biyar. Bayan nan daga wannan kashe 'yan bangan suka kwashi kayan suka wuce, sai suka ƙone mota 'yan sanda guda ɗaya. Lalle bara sun shigo a Nuku sun halbe 'yan sojoji a Nuku ɗin, amma ba su kashe ko mutum guda ba, suka wuce.
A daren Juma'a wayewar Asabar, mutane takwas 'yan gida ɗaya sun rasa rayukansu a wani hari da aka kai da daddare a ƙauyen Mbuwale. Harin da ke zuwa kwanaki 2 bayan da mayaƙan ISWAP sun kashe sojojin Najeriya 18, ciki har da Birgediya Janar Oseni Omo. A jihar Zamfara ma 'yan bindiga sun kai sabon hari a ƙauyen Bunkasau na ƙaramar hukumar Bukkuyum, inda suka hallaka mutum 10, lamarin da ya auku a daren Juma'a wayewar garin Asabar. Ko me Comrade Basharu Altine Guyawa Isa ke cewa a kan wannan harin?
Wannan hari na Bunƙasau gaskiya ne, kusan mutum 10 wani abu aka hallaka a waye garin jiya. To ai kaga al'amarin kuma abubuwa ne waɗanda ko da ana mace 'yan bindiga, su kansu ma suna mace al'ummar.
Honorable Zakari Abdullahi Alhaji ne ɗan majalisar dokoki mai wakiltar Raɓa a majalisar dokokin jihar Sokoto. Ya tabbatar da kisan wasu mutum biyar a daren Alhamis a ƙauyen Raɓa, musamman ƙauyen Tumbulla. Comrade Basharu Altine Guyawa Isa ya yi ƙarin haske.
Ƙaramar hukumar mulkin Raba, ai kaga ƙauyuka an yi zana'izan mutane kusan sun kai huɗu ko su biyar a waye garin jiya shi ma. To ai kaga abubuwa ne waɗanda yake ko dai in mun kwatanta da wancan nasara wadda aka samu a kudancin Cahe inda aka yi waɗa da su yankin Ada Aleru, to kuma abubuwan ne kuma su ma suna ƙara matsa ƙaimi ga al'umma. To duka waɗanda abubuwa dai daga gwamnati za ta tashi tsaye.
A ƙauyen Tsamiya da ke ƙaramar hukumar Bagudu ta jihar Kebbi, mayaƙan Lakurawa ne sun bindige wasu mutum biyar har lahira. Garba Jigo Tsamiya mahaifi ne ga ɗaya daga cikin matasan da harin ya rutsa da su.
Lakurawan suka jaye direban, sun kace su shiga cikin mota ka kowa ya gudu. Suna nan kawai sun ka halbe BIO ɗin. Suna halbe BIO sai sun ka halbe ɗana Bano. To mu kuma yaran gana mu suna ga gate ɗin, yara biyu sai suka halbe su da wani ɗan wanda ya zo nan yana aikin shanu, yana abin da ɗin shanu can turaku ya hito kwana biya ya zo wurin nan cewa kai ya gudu, ya ga an halbe waɗanda kawai sai ya ta ya sheka da gudu, ya ruga da gudu, sun ka kare sai sun ka halbe shi, shi ma ya faɗi. To su biyar kenan. Na shida ɗin wani ɗan yaro na shi ko sun bi shi sun ta halbi, sun ta halbi, suka same ga kafa dai shi bai komi ba.
Wannan harin na Tsami na zuwa ne kwanaki kaɗan da Lakurawa suka kai hare-hare a ƙauyukan Kalkami da ma ƙauyen Kawara da ke yankin Shanga na jihar Kebbi. Duk da yawaitar waɗannan hare-haren, gwamnatoci a matakin jihohi da gwamnatin Najeriya da Shugaba Tinubu ke jagoranta na cewa suna ɗaukar matakai, yayin da wasu masana ke ɗora matsalar ga ƙasashen waje, musamman Amurka da Faransa da ke neman girke sojojinsu a Najeriya. Ƙarshen rahoton kenan. Mabruka Sanusi Ladan, ATS Hausa daga Sokoton Najeriya.
A madadin sashen Hausa na kafar yada labarai ta ATS da ake sauraren ta akan manhajar Facebook da YouTube da Instagram da TikTok duk a nan Najeriya muke godiya. Sai dai kar ku manta, shirin na zuwa muku ne daga nan gidajen Nagari FM birnin Kebbi da Bayawura FM da ke Yawuri, sai Kalifaf Radio Nagari FM da ke Sokoto birnin Shehu. Haka kuma ana sauraron shirin a gidajen rediyon Rahama FM da ke jihohin Tawa da Arlit da ke jamhuriyar Nijar. A madadin su duka, Zayyanu Alhaji nake cewa da ku, ku zama lafiya.
ATS Hausa, kafar yaɗa labarai ta zamani.